Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Liba ta ba Alhaji Mandawari giya, ta tambaye shi yake ba ta labarin wane ne Sawad da shi ne ya kai baban shi ƙungiyar Secret Society. Ta jawo masa wa'insu tambayoyi da ya sa shi dawowa cikin hayyacinsa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cikinta ne ya sama makarkata sosai, ganin irin mugun kallon da yake jefata da shi. Zafura ta za ta miƙe, sai saurin damƙo hannunta tare da fisgo da ta faɗo jikinsa. Ta kiciniyar ƙwace kanta. Kana kai sa ya ƙara matse ta da kyau a jikinsa. Azaba ya sanya hawaye soma zirarar mata. Cikin karyewar murya ta ce, "Alhaji, please, kar ka cutar da ni." Sassauta matsin yayi, ganin haka yasa ta yi yunƙurin miƙewa. Shi kuma ya hanzarin mai da kanta ya kwantar saman ƙirjinsa tare da zagaye bayanta da hannayenta. Wannan karan ko ta saka masa snap ɗan, "Alhaji na, dan Allah kar ka cutar da ni. Dan Allah ka bani na zauna saman kujera." Murmushin ƙasaita ya saka kana ya ce, "Sai kin san cewa baki da gaskiya ko? Me kika zuba min cikin giya da ya sa har hankali na ya gushe ga baki ɗaya? Dan wannan dai ba aikin giya da na saba sha bace. Duk wani giya da ke cikin gidan nan non-alcoholic ne. Amma me yasa shi wannan ɗin ya kasance daban?" Cika ta yi tare da kai hannu ya ɗauki kwalba yana duddubawa. Kallon tuhuma ya mata da kuma murmushi ɗauke akan fuskar sai ce, "Wannan ai alcohol wine ce. Ba ni na siye ta da hannuna ba. Sannan kuma abin mamaki, kwalbar ta iri ɗaya da sauran wanda an siya irin ta ne aka haɗa don kar na gane. Sannan kuma an siye ta ne da wata manufa don cimma wani buri nashi a kaina. Gaya min, me kika sa na gaya miki wanda har ya sa kike min waɗannan tambayoyin?" Ya ƙarashe maganarsa cikin wani irin kakkausan murya wanda har ya sa ta tsorata tabbas sosai ta siya wannan giyar jiya da ta fita don amfani da wannan damar jin sirrin da yake ɓoye mata. Kuma alhamdulillah babu laifi tunda at least ta ɗan samu record na wani abu, kuma a jere zuwa rafi wata rana tulele zai fashe. "Liba, da ke fa nake magana. Na cewa ya baki shawara haɗa min wannan giyar da har kika yi ƙarfin halin zuba min na sha babu ko tsoron? Sannan kuma kika sa na gaya miki eh?" Ya taka mata tsawa wanda ya firgita ta. Daskarewa ta yi tare da kamo hannunsa ta shiga murza su a hankali. Ta ce, "Haba Alhaji, baby na, me zan yi da giya bayan ka san ko warinta ba na so kamar yadda kai ma ba ka son ta, balle har ta kai ni ga siyanta na kawo cikin gidana. Haba Alhaji, ka yadda da ni, wataƙila last time da ka yi oda shi ne suka yi kuskure suka haɗo maka da wannan ɗaya giyar." Cikin rashin yadda da zancen ta ce, "To idan haka ne zan aika musu da email na sunayen giyar da na ce ina so, kuma na san za su duba, idan matsalar daga gare su take za su ba da haƙuri, idan kuma ba daga gare su ba ne duk za mu sani." Arki ta ce, "Alhaji, ba a buƙata haka, kawai kai musu uzuri tunda ba su taɓa wannan kuskuren ba, ka ji Alhajin Liba?" Ta furta tare da kai masa runguma tana shafa kansa. Uwar harara take zuba bayansa kamar idonta za su faɗo waje. Shi kuma ba don ya yarda da ita ba ya basar da ita. "To na ji 'yan matan Mandawari, yanzu ya gaya mun me na faɗa miki." Sakinsa ta tare da ƙura masa ido tana mai son zaƙalar da za ta shimfiɗa masa har ya yadda. Can ta furzar da wani iska ta ce, "Kawai labarin auren ɗan uwanka ka bani da wannan baturiyar wadda ta kasance mahaifiyar Sawad, kace kuma ya ɓata amma har yau ba a gansa ba." A kiɗime kuma ya ce, "Bayan nan fa me na gaya miki?" Ɗaga kafaɗu ta kamar mai fa murmushin takaici tare da watsa mata wani irin kallon wanda ya sa 'yan hanjinta kaɗawa ya ce, "Baby Liba, kar ki ma haka, kina ji na ko? Tun ba nake lura da yadda kike saka ido cikin al'amuran rayuwata, amma basara kai nake ta yi. Har ke kin san cewa ina da wani ɗakin sirri, haka kika saka mun ido. Lubabatu kenan. Ni Aliyu Mandawari ba zan matsa miki kan cewa lallai sai kin faɗa min abin da na gaya miki ba, amma fa ki sani muddin kika sake na ji wannan batu a wani wuri, to ki tabbata daga ranar sunan ki matacciya insha Allah. A ranar sai na tabbatar da kin kama Late Lubabat Ahmad Tasi'u." Kayan ne zai ɗauki wayarta da hanzari ta kai nata ta aza saman nashi da danna ta danne, amma ta ki magana sai hawaye kawai ke bulbulwa yana sauka saman kwancinta. Cike da mamaci ce, "Ke Wai me haka? Yaushe kika samu abubuwa irin marasa gaskiya ne eh? Wayar da zan ɗauka kuma shi ne ke ƙoƙarin hana ni? To wallahi sai na ga abin da ke ɓoye min. Kicin gidan suka shiga yi, ganin tana neman ɓata masa lokaci yasa kawai ɗaga hannu ya buge ta ta faɗi ƙasa. Ƙara ta sanya don sosai bugun ya shige ta. Kuma a baki ya same ta. Ta haka nan da nan jini ya sa bulbulowa, shi kuwa ko a jikinsa ya shiga duba wayar. Nan ya ci karo da rikodin ɗin da take yi. Dariyar mugunta ya sanar ce cike da mamaki, "Eh Lubabatu, ashe rikodin magana muke ta yi ban sani ba." Isa gare ta ya lokacin har ta sama ja da baya. A yayin da jini ke ta ɓalɓalowa daga bakinta, ya sa ya cafko ta tare da sharara mata mari. Yana fitar da huci, "Waye aiko ki nan don ki binciki rayuwata? Don dukkan alamun sun nuna cewa da wata manufa ce kika aure ni. Ba za ki samu magana ba, ko sai na illata a wannan wurin. Na ce wa kike wa aiki?" Kuka ta sakar masa a hankali, zuciya sai buga take sosai na tsananin tsoro. Cikin ina ina ta ce, "Alhaji, wallahi babu kowa, ka yarda da ni don Allah, kar ka cutar da ni please." Ta daga hannuwa sama alamun ta yi saranda. Kasa ta ya kama wani kayan wanki ya nufi wani empty room wanda babu komai a cikinsa. Hasali ma ba ka hanga komai a ciki tsabar duhun da ke ɗakin. Cafa da ita ya tare ɗauko filasta ya yanka ya leƙe mata baki kuɗin kar ta masa ihu. Ya kamo da tana tijiya ya zaunar sama wani kujera. Ya ɗauki igiyar da ke yashi a ƙasa ya ɗaure hannuwanta zuwa baya. Haka ma ya ɗaure ƙafarta. Sai mutsi-mutsi take tana son ƙwace kanta, amma ina, ɗaurin gaske ya mata. Bayan ya gama ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Lubabatu, kin yi kuskuren shigowa rayuwata don gudanar da bincikenki a kaina. Kin yi babban kuskuren ƙoƙarin son ki tozarta ni a idon duniya. Ni Alhaji Aliyu Mandawari Damisa sai kallo daga nesa ba a iya ja da ni. To wanda kuma ya gangancin ja da ni to fa sunansa gawa. Kuma duk da cewa ina tsananin son ki, amma hakan ba zai hana ni na ce zan ragwanta miki ba har sai kin faɗa min gaskiya wanda kike wa aiki. Zan dawo nan da anjima idan kin shirya faɗa kenan. Idan kuma kin ƙi, zan tabbatar da na buɗe miki next chapter na azabtar da Alhaji Aliyu Mandawari." Yana faɗar haka ya fice tare da rufe ƙofar ya garƙame da kwaɗo. Luba kuwa ruwan hawaye kamar ambaliya saman fuskarta. Tana mai da na sanin amsa irin wannan aiki mai riski akan Alhaji Aliyu Mandawari. Wayyo kai canta. Gashi sai da abu ya zo kan gaba tana dab da cin nasara kan abin da ya kata gidan, wato sanin sirrin Alhaji Mandawari, sai kuma abu ya zo mata haka. Wannan wace irin baƙar rana ce a gare ta. Yayin ta za ta ankarar da sauran abokan aikin nata da wannan batu tun da babu waya a wajenta, har su samu su kuɓutar da ita daga hannun wannan azzalumin mutum. Ita ba ma wannan ba, yanzu tsaronta ɗaya kar ya ce zai sadaukar da ita ga ƙungiyar asirinsu. Tun ta ji wani tsoro ya lallaɓa zuciyarta, sababbin hawaye suka soma gangarar mata. A lokacin da Zawad zai fita ya san tabbas su Alhaji Mandawari sun yi wata magana a kansa, don shi ba bai yarda da wannan Liba ɗin ba. Yana zargin bakin su ɗaya, shi yasa kafin ya fita ya jefar da wani ɗan ƙaramin na'ura a cikin basket ɗin shara da ke falon Abba Mandawari bayan ya saita shi. Kuma idan ka ga wannan na'urar zai wuya ka tsaya ka yi tunanin cewa wani abun amfani ne. Daga Cyprus ya dawo da shi, shi da SS Jibril suka fita, da yana so ne ya leƙa wajen aikinsa, ya faɗa musu cewa ya dawo kuma ya kammala kwas ɗin da suka tura shi. Kenan dama yana aiki, sannan kuma karatun Cyprus Security tura shi aka yi je ya yi. Ya fita da cike da fargaba sosai a zuciyarsa, yana tsoron ƙila Abba Mandawari ya ga sanda ya jefar da wannan recorder ɗin a cikin basket. Don Abba Mandawari, he is very smart. Ta ga ajiyar zuciya ya sauke. SS Jibril da ke tuƙi ya ce, "Wa Excellency, lafiya dai ko?" Ba komai ya fashi amsa. Girgiza kai kawai Jibril ya cike da tausayin ubangidan nasa. A zuciyarsa ya ce, insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe, allura ya kusan tono galma. Abba Mandawari na fita cike da ɓacin rai ya koma falon sai ya ɗauki kwalbar giyar yana ƙara jujjuya a hannunsa. Kai kawai girgiza yana murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa ya ce, "Liba, kin yi kuskure, kin ka kanki da kanki ramin ajalinki." Ɗaukar kwalbar ya je ya jefar a cikin basket, wayar da kuma ya ɗauka ya saka cikin aljihu bayan ya kashe ta. Waje ya fita ya kira Mr. John mai kula da tsaftar gidan ya ce ya ɗauki wannan basket ɗin a zubar don sharan ciki ya cika. Cike da girmamawa ya duƙa sannan ya shige ciki don aiwatar da abin da aka saka shi. Shi ko Abban fita daga gidan gabaki ɗaya. Mr. John na ɗaukar basket ɗin ya nufi can waje da shi don dama tirelan kwashe shara ya iso. Har ya ɗaga basket ɗin zai juya a cikin tirela. Sai idonsa suka sauka kan wannan rikoda ɗin wanda SWAT ya ajiye. Da hanzari ya kai hannu ya ɗauka ya shiga jujjuya shi a hannunsu. Mai tirelan ne ya leƙo yana masa magana kan ya yi masa sauri don Allah. Ba shiri ya jefa abin cikin wandonsa sannan ya juye shara. Bayan wucewar tirela.
Ya je ɗakin sa ya ɓoye wannan rikoda ɗin da kyau, idan ya samu lokaci ya zauna ya duba, saboda ya ga ko tana da amfani, don ya ga tana ba da jan wuta. Ɓangaren su Asma kuwa, Abu ne ya dawo daga kasuwa tun lokacin tashinsa ba ta yi ba, saboda abokinsa Malam Mamman da ya kawo masa ƙara Asma don kawai ya ganta ya ce yana so, shi ne ta irba ido ta ci masa mutunci na ƙarshe har da kiransa da tsohon kilaki bunsirin mata. In ba haka ba yana abokin babanta sannan ya zo yana son ta bayan ya kwana da sanin cewa har je ya isa yi da ita. Shi kuma haushin hakan da ta yi masa ya saka kai tsaye nufi kasuwa wajen abunta, babu kunya ya ɗora masa bayan cikin tsananin fushi. Dai da cewa ko kaɗan Abu bai ji daɗin wannan zance da Malam Mamman yawa ɗiyar tasu ba, amma hakan bai hana shi fusata da jin wai har zagin su ta yi ba. Dalilin da ya sanya dawowa gida rai a ɓace kenan. Abu bai taɓa fushi akan Asma ba irin ta yau ba, dan har dukanta sai da ya kuma ce an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da wani namiji da ya wuce Malam Mamman tun da ya nuna yana so. A rikice ta riƙo kafansa tana kuka sosai kamar ranta zai fita ta ce, haba abuna, kar kai mun haka dan Allah na roƙe ka, kar ka aura min tsoho. Abu dan Allah ka dube shi da kyau, ina zan kai ƙaton tumbinsa, wallahi kashe ni kawai yake sanyi. Dan Allah Abu ka bani na auri yaro mai ƙuruciya ƙarami. Kan ta raba baki ta ji an saukar mata tantu a gadon baya. Amma ta ce, shegiyar yarinya, yanzu aka gama dukanki akan wannan baƙin halin amma tun ba a kwana ba kin ci gaba, wato me miki abin da za mu miki ko? Ta dubi Abu wanda ya kasa cewa komai dan shi abubuwan Asma sun daina bashi mamaki sai tsiro. Ta ce wallahi Abu idan baka aura mata mutumin nan ba to ko Asma ba ta taɓa hankalta ba. Ni a son samu kar a barta ta tafi, karatun nan ya ƙare, za ta yi zaman aure kuma a cikin karkarar nan da ba ta ƙaunarsa. Tana jin haka ta zube a ƙasa tana birgima don ta san ƙaramin aikin Abu ne ya karɓi shawarar Ummar tata. Balle yadda ran nan nasa ya ɓaci. Uffan bai ce ya fice jiki a saɓule don wannan baɗakalar da ake ta yi. Mama Falmata ba ta gida. Ta je ziyarar 'yan uwa shi yasa Asma'u ba ta samu mai ceto ta ba. Ƙala mata ludayin miya aka Umma tai tana faɗi. Ke ba wallahi idan ba a yi gaggawar bayan da ke ba ta kuwa ina ganin ni ce zan zama ajalinki. Mara ji kawai mai baƙin hali. A daidai wannan lokacin ne ya Mahmud ya shiga gidan ɗan ɗazu a gaban idonsa ta ce wa Malam Mamman mutunci, amma kafin ta damƙo da ta gudu shi ne ya tsaya ba Malam Mamman ɗin haƙuri, amma haƙurin bai gamshe shi ba sai ya je har kasuwa wajen Abu kamar haɗin baki. Sai ga ya Biliya shi ma ya shiga ciki. Tana ganin ya ta miƙe da sauri za ta shige ɗaki. Habawa, ai da sauri ya damƙo ta ya sharara mata mari yana wuce. Afsace yake faɗin, don ubanki baban su Matawalle ne kika ciwo mutunci haka a gaban idon jama'a don baki da kirki, ko tsubarsa baki duba ba kika barbaɗawa idon ki toka kika take sai kika wuce ko? Wani irin gigitacciyar ƙara ta fasa tare da ƙoƙarin son ta ga ta ƙwace kanta daga hannunsa. Shi kuwa ya damƙe ta yi. Umma da ke gaban mu ta ce ai ba za ta yi magana ba don shegen taurin kai gare ta. Yanzu ma Abu ya gama cin ubanta. Cike da mamaki ce har abin ya samu labarin shi ma tsawon najijan ai da kansa ya je har kasuwa ya gaya masa shine ya taso rai ɓace. A cewar Umma cike da jin haushin Malam Mamman ɗin shi ma. Kan ya Mahmud ya yi magana tuni Biliya wanda ya fito ban ɗaki ya ce kai Mahmud sakata wani dan Allah ban san me yasa a gidan nan kake ɗaure ƙarya gindi ba. In ba haka ba in ban da iskanci irin na Malam Mamman ina shi ina yarinya jikarsa kuma Asma'u, ai wallahi ni ban ga laifinta ba, ta mun daidai da abin da ta yi masa. Umma da ya Mahmud suka hayayyako masa suna faɗin cewa ai dama halinsu ɗaya shi da ita kuma dole ya faɗa hakan. Ta rashin jin ma Asma'u ta shuka a gari shi yake goya mata baya, shi yasa duk abin da ta ga dama dan yana tare mata take faɗa kuma yake kare ta. Daga shi ma ya Biliya ɗin fitinanne ne kuma shine babban ɗa a gidan. Kana haya gagan Mahmud na neman yawa har yana ƙoƙarin sanya soma bugun Asma ya shige suka soma dambe. Ita ko Asma ganin ya Mahmud ya sake ta bawa ai da gudu ta yi ɗaki don mun zama kulli. Tana sake ajiyar zuciya wani sabon koka ta kuma fashewa da shi ta ce wallahi ni ko kwana ɗaya ba zan ƙara a gidan nan ba, yau ɗin nan zan tafi kuma ba zan ƙara dawowa ƙauyen nan ba. Ta yadda magana tana haɗa kayanta cikin ƙaramar jakarta. A can tsakar gida kuwa da ƙyar Umma ta samo mutane aka jira tsakanin Biliya da Muhammad dan har Biliya ya fasa Muhammad baki sai zage-zage suke ta yi. Daga ƙarshe Biliya ya sa kai ya fice dan idan ya biya wa zuciya zai yi aikin da na sani. Umma kuwa sai kuka take tana zagin Asma. Shegiyar ɗiya mara albarka, ki zo ki fice ki bar mana gida. Kin zo kin sami muna zaman lafiya hankali kwance abin gwanin ban sha'awa. Amma kina neman ki tarwatsa mana gida. Abu ya dawo wallahi za ki tafi. Kuma hakan yana nufin ba za ki auri baban su Matawalla ba ne. Sai kin aure shi. Sai dai idan har shi ya ce ya fasa. Sai na aure shi. Ta maimaita wannan kalmar daga ɗaki.
Wani sabon hawaye ya ɓullo mata ce, wallahi ba zan aure shi ba. Shege da tumbi kamar tulun giya. Ka janyo min masifa, kuma wallahi ka sake na aure ka sai ka yi mugun da na sani. Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ɓangaren su Nabil kuwa, misalin ƙarfe 8 da Nabil ya latsa Nura ya ce masa ya tawo da report ɗin Daddy ya dawo. Tare jiki ya ɗauki report ɗin ya kai, ya samu Daddy yana waya kuma da alamun da doctor ɗin yake waya. Sun jima sai can ya kashe suka shiga gaisawa. Ya buƙaci Nura ya miƙa masa report ɗin. Farin medicated glass ɗinsa ya saka, sannan ya duba. Bayan ya gama duba tare da sake ajiyar zuciya ce, insha Allahu muna da yaƙinin cewa za a dace tunda ba da ciwon aka haife shi ba. Dr. Viv ƙwararren likita ne, kuma na san da yardar Ubangiji zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an ci nasara. Idan abin da ba zai yi ba ne tun kafin a fara zai faɗa mana. A ƙasar Indiya yake kuma alhamdulillah ya sauƙaƙa mana, don yanzu muka gama magana da likitan ya ce kar mu wahalar da kanmu don a cikin satin nan zai shiga Najeriya don ziyartar asibitin Gwagwalada da ke Abuja. Wai gayyatar su suka yi ta shi ne zai yi amfani da wannan damar yawa Yasir aikin ido a nan ba sai an je can ba. Alhamdulillah shi ne abin da kowa yake faɗi da ke falon. Ita kuwa Jalila sai kallonsa kawai take a can saman benin, ta riƙe hannun mata takalar benin tana zuba murmushi. Nabil ne kawai ya san da tsayuwarta a nan, ya daga suka da idanuwa ya kashe mata ido ɗaya, ita kuma ta jinjina masa. Ɓangaren su Sawat kuwa, Abba Mandawari bai sake bin ta kan Luba ba sai washe gari. Bayan ya tabbatar da cewa ya nutsu sosai, ya saurari hirarsu na rikodin da ya yi. Shi fa yana mugun santa amma ya zama masa dole ya tursasa ta har sai ta faɗa masa wanda take wa aiki. Kuma ko ta faɗa ko bata faɗa ba dole ya sheƙa ta. Don alƙawari ya ɗaukar kansa cewa duk wanda ya yi gigin ganin sirrinsa ta fa kwana ɗaya ba zai ƙara a duniya ba. Hakan ce ta faru da tsohuwar matarsa Saudat. Laɓate masa har ta ji hirarsa da wani abokin cin mushensa har kuma ya ganta. Hakan ne sa ya kashe ta a take a nan da wuƙa. Baiwar Allah ta sheƙa bazau a cikin wannan gida ya binne ta da daddare a ta can bayan gidan, babu wanka bare sallah. Haka ya binne ta kamar dabba. Da safe kuma ya je gidansa yana kawo daga kawai faɗa ta haɗa su shi da sauran ta yi ficewarta ba tare da saninsa ba. Iyaye sun shiga tashin hankali kuma an neme ta a rasa. Haka dai suka haƙura amma ba wai sun yarda da zancensa ba ne. Wannan magana ya shafe kusan shekara 6 kenan da faruwa. Lallai Alhaji Mandawari kafir zuciya gare ka. Me kuma manya-manyan laifuka. Suwat ka hanzarta tona masa asiri kowa ya huta. Soya mata dankalin turawa yayi da kwai a sama sannan ya haɗa mata da ci mai kauri. Sukari kaɗan ya zuba. Sanin da yi cewa bata cika santa da yawa ba, ya nufi ɗakin da sassarfa. Ita kuwa baiwar Allah Liba tana nan zaune ta galabaita da yunwa sosai, ta rabanta da abinci ta da ta ɗan taɓa jiya da rana, ga afan zafin da ke damunta. Don babu fanka, haka kuma babu hanyar da za ta samu iska da ke wundan a can sama-sama yake kuma ƙarami. Ga kuma bashin sallolin da ake binta, don ba ta wasa da sallah duk yadda ta so ta kwance ɗaurin da ya mata ta kasa, dan ɗaurin gaske mata ba na wasa ba ne. Takun tafiya ta ji alamun an tunkaro ɗakin da take. Ai tuni zuciyar ta shiga zurliƙowa yana neman fasowa waje. Tete ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Sai ta yi saurin rantsa idanu, hawaye yana ɗan zuba masa. Hasken da ta gani kaɗan kaɗan ya saka ta saurin buɗe idon. Kallon ta ya sauke akan Abba Mandawari da ke ƙoƙarin rufe ƙofar. Ta mai da kallon ta kan ɗan hasken da ya kunna. Ce kamar ya bar mata shi a kunne. Idan har haka za ta ci gaba da zama a wajen. Babu zato babu tsammani sai ji ta kawai ya rungume tana faɗin, "My baby Liba, I miss you. Kin ga ke ce da kika ja mana muna zaman mu lafiya ƙalau kika min shishshigi wanda ko kaɗan bana so. Gashi yanzu kin saka kanki a cikin tarkona da ba don haka ba ai da muna can muna holewar mu." Hannu ya sa ya zara filasta tare da kai mata wani zafaffen sumba a baki. Sai da ya tsatsa harshenta da kyau kana ya sake ta. Ita kuma ta shiga wani nishi da ƙarfi. Dai ta wani amai na neman tawo mata saboda bakin nasa ɗoyi yake yi. Ta tabbata ko fresh bai ba. Tana kallon yadda Abasa take sama da ƙasa. Cike da takaici ta rintsa ta ido tana kakarin amai. Saukan mari ta ji a kuncinta wanda ya sa ta nemi hankalinta ta rasa na ɗan wucin gadi. Cike da ɓacin rai ya ce, iye, dan na haɗa baki da naki shine kike ƙoƙarin amai, wato bakin na ɗoyi yake ko? Bata tanka shi ba ta fashe da kuka tana faɗin, Alhaji, don Allah ka sake ni, kar ka cutar da ni, wallahi na maka alƙawarin ba zan sake ba. Idan ma so kake na fita daga rayuwarka gaba ki ɗaya, wallahi da gudu zan rabu da kai. Wani dariyar mugunta ya shiga yi, ita kuma zuba masa ido ta cike da tsoron abin da zai biyo baya. Can ya ce, wai ke a tunaninki bayan kin gama sanin duk sirrina ni Ali zan taɓa barin ki ki tafi free? To ki bari ki ji, in ma mafarki kike to ki gwari tun wuri ki farka. Dan kin gaya min wanda kike wa aiki Still ba sakin ki zan yi ba. Tun haka yasa ta kuma sakin wani kuka tana roƙon sa arzikin ya barta. Ya ce ai jiya na nutsu da kyau na saurari rikodin ɗin da kika yi. Lallai a gaishe ki. Wato ashe sanya ni gaba kika yi kina ta buga ruwan ciki na bayan kin haɗa ni da giya ko? Wani murmushin takaici kana ce Liba, ba zan ga da ce miki kin babban kuskure ba. Ga abinci nan na kawo miki kici dan na tabbata yunwa na cin ki. Kallon plate sai da ke ƙasa da kof na ci, sam zuciyarta bai aminta da wannan abincin ba. Don haka ta dube ta ce ni a ƙoshe nake ba zan ci ba. A zaton ki ni zan yi sauran sheƙe ki ne bayan ban ci abin da nake son ji daga gare ki ba? Ni tunani na da kike yi to gwara ki bar yin sa, ki saki jiki ba wa tumbin ki haƙƙin sa, kar ki ci ta wa kanki. Step by step nake aiki na. Ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Ita kuwa ta tsaya kan tsayin daka cewa ba za ta ci ba. Shi kuma ko a jikinsa ya ce tunda ba za ki ba, kin shirya gaya min wanda kike wa aikin. Banza ta yi da shi tare da ɗauke kanta daga gare shi ya ce da ke nake ba. A taƙaice ta ce na ce babu babu. Ta rushe da kuka. Okay good. A nan za ki ci gaba da zama har sai ran da kika gaya min abin da nake son ji. Abinci ga nan wataƙila an jima kin canza shawara. Idan yunwa ta gallaza miki azaba, yadda za ki ci shi da hannunki a ɗaure. A da na so na yi feeding naki yanzu da hannuna, amma tun da kin ce ba za ki ci ba, shikenan ga dai abinci na kuma na fita haƙƙinki. Ina idda magana ya juya, ka kashe mata wutar bai ba, kuma haka ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ya sake garkame ƙofar da kwaɗo. Ɗakinsa ya shiga bincikar wayarta amma bai samu komai ba da yake nema. Ma'ana bai ci karo da duk wani abin da zai sa ta zama mai laifi a wajensa ba. A jiya Sa'ad ba shaida daga inda ya je ba sai dare ya dawo ne ransa ɓace sai da faɗar da suka shi da Nabil a waya. Nabil ya tsitsaye ne akan dole shi fa ya gaya masa gaskiyar kwashin ɗin wane ne. Shi ne abin ya ba Sa'ad haushi ya rufe shi da faɗa har suna zage-zage. Abin da ba su taɓa yi ba. Dalilin ɓacin ran ne ya saka ko ƙara bin takargar ɗin da ya ajiye a basket ɗin shara da ke falon Abba bai yi ba. Sai washe gari da safe a lokacin Abba yana ɗakin da ya tsare Liba a ciki. Bai ga kowa a falon ba hakan ya sa ya shiga neman abin da ya kawo shi kawai. Ai kamar ko da ya ce ɗauke na inda ka ajiye ni wayan ya ga basket ɗin shara babu komai a ciki. Hakan ne ya sa hankalinsa ɗagawa har kana iya hango yadda jijiyoyin kansa suka mimmiƙe tsabar tashin hankali da ya shiga cikin wannan lamarin. To ko dai Abba ya ga sanda ya ajiye recorder ɗin ne, shi ne bayan fitar sai ya ɗauke ta sannan ya saka aka zubar da sharar. Wannan shi ne farkon abin da ya zo mai kansa. Ta ya watsa yatsunsa cikin kansa ya fita hankali yanzu ina fita. Dan ya san bai isa ya je waje yana neman shi hakan nan ba kai tsaye ya ce Alhaji kamar yadda ya saba kira. Dan Allah ko ka ga mun wani ƙaramin na'ura a cikin basket ɗin shara? No, ba na tsammanin ya gani. Bari dai na ji ta bakin Mr. John. Ya faɗa kan tare da bin sashen zuwa ga John wanda kowa a gidan ya san kula da tsaftar gida a hannunsa yake. A can harabar gidan ya hango shi yana rage tsawon fulawa. Yana isa wurinsa ya sa hannu ya dafo shi tare da kiran sunan shi. A firgita Mr. John ya ɗago don bai san da zuwansa ba sai sauka hannunsa ya ji. Ajiyar zuciya sake tare da faɗin Your Excellency barka da safiya. Hannu kawai ɗaga masa don baya cikin yanayi na dogon magana. Lashe leɓensa ya sannan ce kai tsaye John, jiya da ka zubar da shara falon Alhaji, shin ka ga wani ƙaramin na'ura mai ba da jan wuta? Tsira masa ido ya ganin yadda ya burkice lokaci ɗaya alamun babu gaskiya a tattare da shi. Cikin ina ina ya ce ranka ya daɗe, wallahi ban gani ba, ina ɗaukowa ko duba ciki ma ban yi ba, na jiya a cikin tirela. Wallahi ka yadda da ɗaga masa hannu ya ce it's okay, kar ka ɗaga hankalinka. Yana idda maganar sai ya sa kai ya wuce amma ba dan ya yarda da maganar John ba. Dan shi mutum ne da baya son matsa mutum akan abu. Idan ma Abba ya gani ya ɗauka ne, ai ba hakan yana nufin ba shi da wata hanyar kama shi ba ne. In ya san wata, ai bai san wata ba. Yunwa sosai ke gallazawa Liba, ta ji kawai zuciyarta ta aminta da cin abinci da Alhaji Mandawari ya kawo mata. Za ta iya mutuwa a nan saboda yadda yunwa ke cin ubanta. Gashi kuma ta rasa dabarar da za ta yi har ta samu ta ci abincin. Dan hannayen da ƙafafunta a ɗaɗɗaure take. Can dai ta yi shahada, ta faɗo ƙasa daga kujerun, goshin da ya daki simintin ƙasa. Ƙaramin kuka ta sanya ta ce, "Oh my God, ya Allah ka kawo min ɗauki." Ta suman kanta ya barbaje ya kwashe ƙurar simintin. Can jiki ta sa mai har Allah ya sanya ta kai da plate ɗin dankalin da yake ya manta bai mai da filasta ɗin ba ya liƙe bakin. Hakan ya taimaka mata wajen amfani da bakinta ta tura murfin da aka rufe dankalin da shi. Babu ɓata lokaci ta shiga ci a duƙe kamar wata dabba har ta ƙoshi. Shayin ne kaɗai bata iya sha ba don babu hali. Tana gama tana kuka a hankali har baccin wahala ya ɗauke ta. Ta masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaiton So, wallafar Hafsat Afnan. A A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.